A cikin satin can na ga wani clip haka na Sheikh wannan na Kaduna nan, Yusuf Sambo, ya yi wani ɗan clip haka aka sa a Facebook haka, cewa wai suna zuwa wa'azi a irin ƙauyuka-ƙauyukan nan, wai da suka je kafin a fara an yi sallah, shi shugaban da suka je wa'azin sai ya ce shi Malam Yusuf Sambo cewa, ya ce, "To malam, a ɗan ja hankalinmu a cikin masallaci, a ɗan yi bayanin abin da ya shafi janaba, su wankan janaba da saura." Sai wani musulmi a ciki wanda suke wuri ce, "Kai, mu fa mu da karuwai a garin nan." Wani wa'azi za a yi na janaba? Mu ba mu da karuwai a garin. La ilaha illallah. A babban aiki. Saboda me? Wai su shi a fahimtansa ai ba a wankan janaba sai in zina aka yi. Ka gane? To garin da ba karuwai, wani zina za a yi? Da aka zancen wankan janaba wannan ai ɓata lokaci ne. Allah ka shirye mu. A inna lillahi wa inna ilaihi. Ai su ba karuwai a garin da kaga ba sai an yi me, ba sai an yi maganan wankan janaba ba. Malai sun yana magana ne akan cewa malamai akwai aiki a ina? A gabansu akwai aiki ja, kuma gaskiya ya faɗa. Wallahi ba ƙauye ba, ko cikin gari akwai matsala. A cikin gari akwai matsala wanda kuma hakki yana kan malamai. Ai Allah bai ce ka yi ilimi ka je ka kunshe a cikin ɗaki kai saboda ka sani shi kenan ba. A'a, hakki yana kanka. Akwai sauran al'umma wanda su ba sani ba, dole ka fito ka karantar da su. Amma kuka bar al'umma haka a cikin jahilci, akwai bala'i. Mutane su ta addini, amma rusasshen addini, rusasshe. A cikin Jos nan, a Nasarawan nan namu, akwai wani malami zai yi tafiya, yana da mata haka da yake karantar da su, sai zo ya kira ni, ya ce, "Wani, da Allah zan yi tafiya, amma wannan matan da nake karantar da su ba na so a ƙyale su haka. Da Allah ka zo ka ɗan riƙe min mana, ka dinga ɗan shigowa kana ɗan koya musu karatu kafin dawo." Na ce to. A nan Nasarawan nan shikenan, sai na je ina sai zan riƙe mishi. Shikenan, da na shiga ajin, matan aure ne duka, ba matar da ba matan aure ba cikinsu, iyaye ne. Sai na ce musu, "To ni mala ya ce in riƙe muku, in riƙe ku kafin ya dawo. Ni yanzu duk karatun da mala yake koya muku ku ajiye a gefe. Ni ina so in binciki tsarkinku ne, kuna yin tsarki daidai ko ba kwa daidai? In kuna daidai in ƙarfafa ku, in ba kwa daidai in gyara muku." Muka faro daga tsarki har muka zo kan alwala. Da muka zo kan wanka, sai na samu wata mata a ciki, ‘ya'yanta haihuwanta biyu a lokacin, amma ita bata taɓa yin wankan janaba ba. A nan garin, a nan Nasarawan, kar ka kai ko wani waje, ita bata taɓa yi ba ma. Don haka bata ma san zancen ya ake ma, ba ta so ba, saboda ita bata ma san ana yi. Sai na ce mata, "Mijinki na gari?" Ya ta ce eh. Na ce, "In kin je gida ki ce mishi bayan sallan isha zan zo." Bayan sallan isha na je na same shi, ya ce, na ce matarka ta ce maka zan zo. A ta gaya mun kaza kaza. Na ce alhamdulillah. Na ce ni an sa ni in riƙe su makaran ajinsu ne kafin malamin su ya dawo. To amma akwai abin da nake tambayan su na wankan janaba, ita bata taɓa yi ba, bata ma sani ba. Sai ta ce in koya mata. Na ce a'a, zan koya miki, amma sai ga ki ga mijinki. Na haka ke ce mishi bayan isha zan zo, shine kaga zuwa nan. Ka malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri kaza. A zuciya na ce za a gaya musu ai ba ƙasar ba magana Allah ya saka da alheri ba. Shikenan, Da ya gama, Allah saka da alherinsa, sai na ce, to yanzu ke ba da ke, bari mu fara daga kanka tukuna. Sai na ce mishi, yaya ake wankan janaba? Sai, kai wallahi malam, ka san mun muka tafi kasuwan nan, wal inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A la haula wala quwwata. A yanzu kai zaka zaci akwai mai irin wannan tunanin a cikin musulmi? Wai bai iya wankan janaba ba, yana gaya mun cewa wai shi ya je kasuwa. Shin ka zo duniya saboda zuwa kasuwa ne kawai? Eh, wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun. Zuwa kasuwan shi ma bauta ne, amma sallah fa, sallah ba ta cikin bauta ne? Ita ce ma a gaba. Baka san sallah ba, baka san tsarki ba, kana gaya mun cewa wai kan ka je kasuwa. Eh, to haka dai muka ta fama da shi. Daga ƙarshe na ce, to yanzu zan koya muku tare. Sannan na koya musu. Ina faɗan wannan ne saboda kasancewa cikin al'ummanmu akwai damuwa.